Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan fitar shi na yi wanka na shirya na fito don duba gidan da kyau kafin in fita na ƙara kiran layin anti. Sai da wayan ya ɗauki lokaci sannan aka ɗaga cikin murya mara daɗin yanayi ta yi min sallama. Na fara gaida ita ta amsa min ba daɗi. Na ce jiya na kira in faɗa miki mun sauka lafiya ba kya kusa ina gani. Na faɗa mata hakan. Ta ce ina daga falo wayar nawa yana ɗaki ne. Na ce yaya yaran duk da ita da muka yi tafiya ba ta tambayi lafiyar nawa yaran ba. Ta ce suna lafiya. Na ce dama na kira ne mu gaisa ta ce ta gode. Ina ƙoƙarin kashe wayar na ji ta ce dama ashe har da su Aisha ne za ki tafiyar ban sani ba. Na ɗan yi shiru can dai na ce i dan kin san ai dole in zo da wanda zai kama min yaro tunda camp zan shiga kuma ba a zuwa da yaro. Ta ce amma ai ya kamata na san da hakan ba wai na ji daga sama ba kin tafi da su. Na ce a yi haƙuri anty na yi kuskure. Ta tafe bakinta kamar ina a gabanta ta ce wannan kuma matsalar ki ce hakan ai. Dan ban da daraja a idanunki yanzu. Tunda kina ganin mun zama ɗaya abin da nake kallo da shi ke ma da shi kike yi yanzu miji ko? Haba dai anty don Allah ki bar wannan magana bai dace ba kuskure ne na yi don Allah ki yi haƙuri please. Sai na ji ta kashe wayar tana tsaki na kalli wayar na ce ni kam dai na shiga uku da anty. Mata ko me na yi ban yi daidai ba a rayuwata. Ni fa na je sallama amma bata tsaya mun yi maganar kirki ba da ita. Ta shiga gasa min magana. Ba mu zauna ba ranar muka shiga gyara gidan. Ɗakina mun gyara gidan ko'ina don har Atika da ke jigila da baba. Idan ya yi barci tana fitowa ta kama mana wani aikin mu yi tare da ita. Gida ya ɗauki ƙyalli. Ga ƙamshin girki na tashi mai nuna alamar mace ta shigo gidan kenan a ranar. Don gidan da ke da mace a ciki daban yake da inda babu mace a cikinsa. Dadi ya dawo gida da yamma ya samu gidan ya canza kala komai an gyara shi yadda ya dace a yi shi. Inda mace take gida saɓanin da babu mace a cikinsa tunda ya tare a gidan. Na mashi sannu da zuwa ya zauna a ɗaya daga kujerun falon yana nuna gajiya a tare da shi. Ya miƙe ƙafafuwan shi ya mayar da kanshi bayan makarin kujerar tare da limshe idanuwan shi. Yana shaƙar ƙamshin girkin da ke tashi. A hankali na tako ɗauke da kwaf da gorar ruwa mara sanyi sosai a hannuna na duka a hankali na ajiye kwaf ɗin da ruwan da gorar ruwan. Takalman da ke ƙafar shi na fara cire mai sai ya ɗago kanshi daga saƙale a kujerar ya buɗe idanun shi a hankali tare da sauke su a kaina. Takalman na cire tare da zare mai safar da ke a ƙafar shi sai na ji ya sauke ajiyar zuciya na ce sannu da dawowa Daddy ya aiki ya hanya. Alhamdulillah ya ce da ni na ɗauki kwaf ɗin na tsiyaya mai ruwa na miƙa mishi ya karɓa tare da kwankwaɗewa. Ina riƙe da gorar ruwan a hannuna har lokacin na ce da shi ya ƙara zubawa ne ya ce no I'm okay na gode. Ya sauke ajiyar zuciya na ce idan ka huta ruwan wanka yana jiran ka a bayi sai ya ce okay na gode. Bai daɗe ba ya miƙe ya shiga ɗakin shi ko da na bi bayan shi yana tsaye a tsakiyar ɗakin yana bin ɗakin da kallo yadda ya sha gyara haka. Na ƙaraso ina cewa da shi ko na taimaka ma ni da cire kayan. Daddy na ga kamar yau ka sha aiki sosai. Ya sauke murmushi a fuskar shi ya ce ai kullum haka nake da wannan aikin kin san abin da mutum ke nema baya gajiya da yin shi. Na taimaka mai da cire kayan ya shiga bayi ni kuma na fita zuwa ƙarasa ayyukana da ke gabana a lokacin. Kada dare ya yi ban gama ba. Ko da ya fito yana sanye da rigar jallabiya na maza mai dogon hannu. Na tsaya daga gefen shi na ce Daddy abincin ranar ka fa yana nan. Ya juyo yana kallo na tare da ƙoƙarin naɗe hannayen rigar shi doguwar rigar buba ne a jikina har ƙasa. Kayan sun min kyau sosai a jikina ya ce ai da ba ku san min ba tunda ba na dawowa sai yamma lis haka. Yau ma don kuna gidan ya sa na dawo don na huta haka nan. Ya ce yau dai kin wuni kenan a cikin aiki wannan gyara haka ai ya miki yawa gaskiya. Na sa Kabiru ya samo miki 'yar aikin da za ta dinga taimaka miki da ayyukan gida. Sai ki samu hutawa haka wa ranki don Allah. Murmushi ne na ce godiya nake dadinmu sai dai ta yi min gyaran gida da sauran aiki amma ban da girki gaskiya. Dan ni tun akan Saliha na saduda da zancen 'yan aiki a raina.
Na kawar da zancen da cewa da shi kun yi waya da Hamza jiya, ya isa lafiya kuwa? Ya ce wallahi ban sami kiran shi ba, sai ga shi ya kira ni yana faɗa min ya isa da ƙarfe 11 na dare. Na ce maza dai ba su damu da tafiyar dare ba. Ni kam ina zan iya tafiya a cikin dare haka nan? Ya ce antinki ma ta kira ni ɗazun da yamman nan ina hanya. Na ce Allah sarki, suna lafiya ko? Na yi kewar su Nasir wallahi jiya jiyan nan. Ya ce su ma ai dole su yi kewar ku. Antinki dai ce ke faɗan da ta saba da ni wai me nake nufi da tafiyar da na shirya miki. Da sauri na ɗago ina kallon shi don son jin amsar da ya bata ɗin. Ya ce na ce da ita ai ba wurina kika zo aiki ba. Ba wurina kika zo aikinki. Aikinki ne ya kawo ki. Kai Zulfa ce dai ma nake ganin ba ta yi min wani ƙorafi ba akan hakan sosai don ta basar da maganar ita. Na ce a sanyaye ni ma ta kira ni ta yi min ƙorafi wai na zo da Aisha da Atika ban faɗa mata zan zo da su ba. Ya ce to me take nufi da ba za a zo da su ba? Wa take son ya kama miki yaron ko idan an bar su a can duba miki su za ta yi? Na ce sai haƙuri al'amarin amma ai yanzu da sauƙi don ta rage wani abin ai. Yana tafiya ya ce kada ma ta rage ita zai dama ai. Ya ce ni zan ƙarasa masallaci can ƙasa kada a fara sallah ba da ni ba. Don wurin akwai nisa da nan kaɗan. Na mishi a dawo lafiya ya fice na ƙwala wa Aisha kira ta amsa ta fito ɗauke da baba a hannunta. Na ce don Allah aje wannan sarkin kiwar ki sa muna turaren wuta ƙamshi ya ɗauki gidan. Daga haka na wuce zuwa ɗakin da na gyara a matsayin nawa na fara shirin yin sallah. Don lokaci ya gabato sosai da na magariba. Ranar Monday na shirya zuwa camp ban tafi da baba ba, mai gidan ne ma da kanshi ya sauke ni inda na samu har ɗalibai ire-irenmu sun fara taruwa a wurin sosai. Bai tafi ba sai da ya mun komai ya tabbatar ban da matsala ya mun sallama ya tafi yake cewa idan na gama na kira shi ya zo ya ɗauke ni tunda ban san gari ba a nan. Har yamma muna wurin muna tashi na kira Daddy don na samu ne har an gama mun komai nawa. Yanzu posting zan jira fitowar shi. Daddy ya iso muka kama hanya sai gida a yadda na yi tunani zan sami yaron ya jigata. Sai na same shi hankali kwance. Dan dama ya saba da su Aisha ko kuwa. Kuma ga madara idan ya kuka za ta ba shi ya sha. Ni ma ranar na gaji sosai ban tsaya ba na fara tafiya ne na ji Aisha ta ce da ni anti an fa kawo 'yar aiki ɗazun da kika fita. Da sauri na jiyo na ce da ita to har an kawo ta tana ina? Ta ce tana ɗakin mu tare da Atika. Ta ce bari na yi wanka idan na yi sallah sai na fito mu gaisa da ita. Na shige ban zauna ba na faɗa ban ɗaki na watsa ruwa a jikina. Ina fitowa wanka ne wayana ya ɗauki ƙara na ƙarasa da sauri na ɗauka kada ya tsinke. Gajiye ce ke kira na a lokacin da haka ne murmushi muka shiga gaisawa. Da tambayar mijinta ta ce da ni yana lafiya. Ta ce wallahi Hajiya gidan sai ya koma ba daɗi da ba kwana. Kun tafi kun bari ni kaɗai sai matan gidan masu ji da kansu. Babu daɗi wallahi Hajiya. Na ce kai Gajiye ba ga anti nan ba. Ki dinga shiga kuna ɗan gaisawa amma ai za ki ji ɗan sauƙin kaɗaicin naki. Ta ce wa ni Hajiya don Allah rufa min asiri matar da ke zargina me zan mata? Na yi fari a gurinta ko ke ai haƙurinki ne ya sa kuke tare har yanzu. Na ce to yaya zan yi Gajiye? Ai binta ya zama min dole kada na zama butulu gare ta ni ce fa mai laifi ni da na aure mata mijinta yanzu. Kin ga kuwa ai ba zan yarda a ce a kaina aka samu matsala ba. Hakan da ita sai dai ta yi ta yi wata rana za ta gane gaskiya da kanta. Ta ce Hajiya Rahama jiya fa bayan tafiyar ku baki ga haukan da aka sha a gidan nan ba. Malam Musa da kanshi ke faɗa min ya ga ana ta gungu-gungu a gidan. Ya san kuma akan tafiyar naki ne. Na ce ai yanzu kansa ake ji ni kan Allah ya min gyaɗar dogo na samu na ɗan tsere na kwana 2. Sai su ci kansu kuma yanzu ai. Mun ɗan ɗauki lokaci muna hira bayan mun gama na kashe wayar ne na tayar da sallah don na san an fara sallah a wani wurin. Don yanayin sallar garin ba ɗaya ba da namu can Kano. Sai da na gama komai na fito falon jin na fito sai ga su Aisha da Atika da 'yar aikinmu. Ashe yarinyar gwari ce 'yar budurwa za ta kai Aisha ko ta girme ta. Sai dai gajera ce ba a gane shekarunta sosai. Ta zube ƙasa tana gaida ni na amsa mata tare da tambayar ta an zo lafiya ta ce lafiya ma. Na ce yaya sunanki? Ta ce Helen. Ta ce Helen take amma ana kiranta da Lami ne. Na ce yayi. Na ce da ita don Allah ina son ki riƙe ni amana kamar yadda mu ma za mu zauna da ke amana. Nan ta ce yes ma. Na ce aikinki a nan shi ne za ki dinga Mana shara da wanke-wanke da sauran 'yan ayyuka, amma ban da girki. Ta ce, "Ok ma, na gode." Nan dai tana barin wurin Daddy ya dawo daga masallaci ya zauna a nan falo inda ya same ni a zaune. Yana cewa na ɗauko mai system ɗin shi a ɗaki. Na miƙe na je na ɗauko mai na kawo mai na samu na zauna a gaban ya zauna a gaban abincin zai fara ci don mun shirya mai komai dama. Kai, a gaskiya sai in ce dole ne wasu mata suke kishi. Don zama da mijinki kaɗai akwai daɗi. Don ban san hakan ba sai yanzu da muke zaune daga ni sai Daddy da yarana kawai. Sai yadda na so da shi. Ya koma min kamar wani narkakke da shi sai yadda nake so a gidan. Ai ko ba komai dai na more wa rayuwata na kwana 2 ga hakan kafin na koma ga turke na mai caɓu cikin zama da kishiyoyi. Ranar muna zaune da dare Baba yana gefen shi yana aiki sai ga wayar shi na ringing sai kusan zai katse ne ya ɗauka ashe Hindatu ce ta kira shi. Jin muryar yaron da ke wasa mai kama da kuka a kusa da shi ya sa tana ɗaukar wayar ta ce da shi, "In dai cuta ne ai sai ka matsa. Ai sai ka matsa don cin amanar mu ba a je da mu ba sai a ɗauki wacce ake ganin ta fi mu daraja don son kai kawai. You are very stupid," ya ce da ita. Abin da ya jawo hankalinmu kenan na ɗago kai da sauri ina kallon shi. Ya ce, don rashin mutunci sai ki kira wayata kina min maganar banza da rashin hankali. Na zo da ita ke ma ai sai ki zo ɗin, mara hankali kawai. Ido na tsira mai da na fahimci da wata daga cikin matan shi ne yake waya. Sai na kawar da kaina gefe ɗaya ina duba TV da ke jikin falon. Ya gama ya ja tsaki bai min magana ba, ni ma ban yi masa ba. Na san dai maganar ɗaya ce bai wuce a kaina ake mai ƙorafi ba don jin abin da ya faɗi. Satin mu 2 Daddy ya shirya ya tafi Kano. Ranar da ya sauka sai da aka yi fitina tsakanin Zulfa da Hindatu kan rabon abin da ya ji da shi. Ita ko anti na dama jiran shi take da ita ta karɓi girki ba komai ba. Ita kam anti na dama jiran shi take da ta karɓi girki ba komai ta yi magana a kan shi ba sai zance na da ta nuna ɓacin ranta akan ɗauke ni da ya yi ya tafi da ni Abuja da sunan wai na tafi aiki. Ranar dai sun yi ba daɗi inda ya ce da ita, yanzu ke baki ji kunya ba a ce wai ke ke wannan ƙorafin ta rashin godiyar Allah gare ki? Ta ce, meye ne na rashin godiyar Allah ɗin? Kishiya fa ka ɗauka kake tare da ita. Ka bari a nan wai ni tsoho ka bar ni a nan wai ni tsohuwa, ko me kake nufi da yin hakan? Na san da yardarka don ka cutar min ka ba ta ƙwarin gwiwar zuwa Abuja don yin bautar ƙasa. Menene ba a yi a Kano da ake yin shi a Abuja kawai? Ya ce, ke Sa'ade na kai ta ɗin sai me? Ke ma tun da Rahama ta tafi ke ma sai ki shirya aiki. Ke ma ai sai ki shirya ki tafi ko? Tunda ta zamar miki abin gasa yanzu. Nan dai ya mata kaca-kaca. Kin san halin maza akan abin da suke so ba a taɓa gane kansu. Sai su bore wa mutum. Ba anti kaɗai ba kusan kowa ya mai wannan ƙorafin don tafiya ta Abuja ya ce su ma sai su shirya su je bautar ƙasar sai a zauna lafiya. Ita Zulfa diploma ta, ita ko Hindatu NCE ne da ita ta tsaya a nan. Sai anti da take bautar ƙasarsu da shi a lokaci ɗaya. Sai antin da ta tare suka yi bautar ƙasarsu da shi a lokaci ɗaya. Wannan borewar da ya yi dole suka yi shiru da zancen amma ya sha ƙara a gun magabata amsa ɗaya yake ba su, shi bautar ƙasa Rahama ta je yi a can, dole a yi shiru. Ba bakin magana kuma don kowa ya san da bautar ƙasar da ake yi. Kwanan shi 12 ya dawo garin inda ya samu na shirya wa dawowar nashi kamar zan tari wani baƙo. Ta ko'ina na shirya mai. Ranar kamar ba gun wasu matan Daddy ya fito ba cap. Dan ba mu raga wa juna ba sai da muka bar juna don kanmu. Washe gari ma bai bar ni ba sai 1:30 rabon shi a gare ni. Na haɗa mai breakfast mai daɗi ya ci ya fita, ban fito ba na kwanta don akwai gajiya sosai a tare da ni. Sai 12:30 na farka na yi wanka na shirya na fito falo ko ina tsaf. Helen ta gyara shi ba wani makusa a gidan. Bayan na karya ne na ce Atika ta ɗauki karmin waya na. Ina dubawa ne na ga saƙon da aka turo min na posting ɗinmu da aka yi, inda aka tura ni babban asibitin da ke garin Abuja don aiki da su. Na ji daɗi sosai, don na san zan ƙaru sosai a wannan ci gaban da na samu. Da murna na kira Daddy ina faɗa mishi inda aka tura ni bautar ƙasar. Abin da ban sani ba Daddy ne ashe ya shiga ya fita na samu aka tura ni wurin.
Jin yadda nake farin ciki bayan mun gama wayar ya kalli wayar nashi ya murmushi ya ce, "Allah sarki. Wannan yarinyar akwai sauran ƙuruciya a kanta dai har yanzu." Bayan komai nawa na bautar ƙasar ya kammala, na gama daga MBBS zuwa housemanship ɗina, wanda komai a cikin gata aka yi min shi. Shi ne sai kuma ga posting ya biyo bayan inda aka tura ni asibitin ƙashi, kuma mai gidan ya matuƙar tausaya min a haka. Asibitin ƙashi. Dan ya san ba wani gata ke gare ni ba, ta ko'ina iyayena ba su tare a guri ɗaya ba, ba na tare da mahaifina, haka ma 'yan uwan haihuwa na muke da su. Matar da nake jin sauƙi a gunta ta ɗauke ni kamar kowa nawa, yanzu kishi ya sa mun raba hannun riga da ita. Ya zama wajibi ya tallafa wa rayuwar wannan yarinyar don sun tauye ta, shi da Sa'ade a rayuwarta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.